Ka ga da ƙofa sai buga aiki. Bismillah, ku shigo, shigo.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Shigo. Waye wai? Ya haka yake, mugun mace gare shi.
Ya aka yi ne?
Lafiya lau. Ba gane su ba.
Yau wallahi.
Baƙi ne muka yi.
Allah sarki.
Ina wuni?
Lafiya lau wallahi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na wuni.
Ya aiki?
Na gajiya. Ya ayyuka?
KTY.
Okay.
Wannan baƙin Adamu ne.
Allah sarki.
Ka gane?
Adam ya Zango?
Eh, ka gan na daga Gombe suka zo. Da Gombe. Shi ne ce to na san aka bar gurinka. A ga yanayin abin namu sai an hankali, na ce to bari zo.
Eh, gaskiya haba, ai da Adamu ne, ai da kafin minti 30 ma suka zo, ai da sun same shi.
Da Allah sun tafi ne?
To ai yanzu yanzu nan ba su daɗe da barin nan ba suka tafi Gombe. Sokoto.
Inna lillahi wa inna.
Tafiya na tafi ne?
Tafiyar na Sokoto ya je wa Sokoto.
Dan Allah min na gan shi wallahi, ko abinci saboda in gan shi kawai na gudu ma kaga kayan a jaka in zo in kwanaki in gan shi.
Amma Allah sarki, Allah sarki. Allah sarki.
Ina son yan fim a rayuwa ta har mafarki.
Ni ma ka taimaka min, wallahi ba na iya cin abinci, na rasa yadda zan yi da rayuwata, ni yanzu ina zan sa
Kwantar da hankali, kwantar da hankali, bari kira nan bashi. Ai inda ka zo kai na sha kundin kenan.
Kuma wallahi ke min.
Ku yi shiru mana ku ko ai ka ba dan Allah.
Kwantar da hankali, ba dai Adam ya Zango ba. Shekaran jiya ma wata daga Yamai ta wuce ta gan shi, sun yi hoto suka yi komai da
Dan girman Allah.
Kai.
A'a, ina zuwa, bari
In ke kaɗai kika zo ba za a bi ki shi ba, amma in kika biyo ta nan. Kira.
Bari kira number shi. Loudspeaker ma zan samu kuji. Yawa, tana.
Tana ringing.
Hello? KTY, Adam ya Zango, ya aka yi ne?
Wallahi wallahi shine. Shine shine.
Wallahi.
Wallahi shine.
Hello, hello, zaka ji kamar hayaniya wallahi yanzu yanzu ne. Farko dai a hanya.
Ya nake jin hayaniya ta yawa ne?
Eh.
Adamu.
Eh wallahi, wasu baki ne suka zo daga wani gari ma?
Gombe.
Daga Gombe nake ne.
Daga yau da nake.
Duk ɗaya.
To da yan Gombe ne da yan Yola duk ɗaya suka zo neman ka.
Ok, to shikenan, gashi yanzu na tafiya zuwa.
Wallahi shine.
Eh wallahi tallahi.
Shi ne ga muryar shi na.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ya tafi Sokoto yanzu. To yanzu ya za a yi da bakin kenan?
Ok, to abin da zai faru, za ka iya tuna, za ka iya ji min sunan wajenka, idan na dawo sai in gansu.
Ba ka da matsala. To ku yanzu za ku iya zama? Eh. Ok, to shikenan.
Yanzu abin da ya ce. Shi sa aka sa hankali.
To yanzu yaushe zai dawo?
Kwana 2.
Kwana 2 zai.
Gaskiya ni ba zan iya kwana ba.
Ni dai zan zo.
Ke za ki iya zama?
Kaga jaka ta wallahi.
To shi ke sai. A fita da hankali.
Muna nan.
Yanzu kusa abin da zai faru, ina tunda Allah ya sa kun ga kun ga kun zo, ba daɗi mutum ya koma ya zo gurin wanda bai masoyin shi bai gaisa ko tunda ya dawo jibi, ku kwanciyan ku a nan, ci da sha ba ku da matsala.
Ka katon gado.
A katon gado nan.
Ba matsala.
Kayan kallon ma jiya aka ɗauke su da kun yi kallon wani.
Zauna ni ba ni zan zauna.
Ni dai Ni ba zan kwana ba.
Me?
Saboda me?
Ba an san na zo daga gidan ba kuma saboda an ga Adamu.
Tafiya zaki?
Tafiya zan yi duk daren nan sai na tafi.
Ai sai abin da ya tuge
Kuma ku samu da Gombe daga nan.
To. Da dare ne za a
Da safe in Allah kai mu da safe.
Ni da sai na tafi.
Dare ya yi ba za ki samu mutu ba.
Ina za ki tafi? Mu sha uban wahala kwanan mu nawa?
Ko kwana nawa, tun yaushe nake son ga Adamu ban gan shi ba.
To amma shi ya tafi?
Eh, sai na tafi.
To za ki iya zama?
A ina nan ko shekara nawa zai yi.
Dan gwada sai ki gan shi.
Ina nan.
Yan kwanya ma za ki iya zama kewa?
Sai na zo.
Ke kuma da dare ina zuwa anguwan da ko kuwaye in dare wallahi tallahi a
Wallahi ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 12.
Kika zo kika gan mu muna ɗaukar hotuna da Adamu a fim, wallahi ba za mu ce gashi ba.
Kuma kika ga da kusa kika nuna kin san wallahi.
Amma tambaye ku, na ji kuna kira wani suna Keti, kun san mu yan tambaye Keti.
In ke shi ne, in ke shi ne.
Oh, KTY din.
A tafi kuke ce mishi ke
Eh.
Kai wallahi sunan na ƙauyen mu dan aka ji shi a wani irin firgicewa. Adamu Adamu. Daɗi saboda daɗi an ga yau za mu ga KTY. Yau za mu ga KTY.
Za mu ji sunan.
Ya sunan ka?
Ayya Allah sarki, da yake ku kallon fina-finai kuke ba kwa duk wanda su ba ku san mu ake kira malaman ɓoye. Ai ni ne Sadiq yan Mafiya.
Sadiq yan Mafiya? Wanda ya fi ɗin nan ƙauye.
Wanda ya Salma, fim ɗin nan Salma.
Salma sai da ne kuka na samun tausayi ta mutu da gaske.
Ai Ai ci gaban shi ma, ci gaban shi za ku gani sunan mun kwana kwanan nan zai fito.
Wallahi dan Allah ku taimaka ku nuna min Adam ya san.
Wannan ba wane ne?
Ba gane ba.
Ban gane ka.
Wace ce ta kalli nasa cikin ku?
Ni na kalla, na kalla. Ai da sabon fim da ya fito a ƙauyen mu ni nake fara siyowa.
Ba sai na faɗi ko ni wane ne ba, inda kin kalli nas.
Ibrahim kare shi. Kabiru, Kabiru.
Ga kuwa kama.
Ga kamata.
Kuna ƙoƙari ba sai
Ga hancin nan ma iri ɗaya.
Ai shi yasa nake son kwantar da hankalinku, ku kwana ke yanzu, ku kwana zuwa kwana 2, in ya so sai ku gan shi.
Ina nan.
Ni ma ina Ni ma ina nan.
Ni dai ba zan kwana.
Me yasa?
Gida ba san na zo ba kuma saboda in gan shi gaskiya na zo.
Ke gida ba a san kin zo ba. Za ki ɗauki hanyar Gombe ne da daddaren nan?
Kwarai da gaske, me za a fasa?
Batta, akwai kuraye, sai ina zuwa, ina zuwa, akwai kuraye wallahi tallahi in dare yayi.
Ba zan kwana gado da maza ba.
Ni ba ki da matsala. Na sa abin da ke.
Ni wallahi ba zan kwana gado da maza.
Ke kin san menene? Ki wuce sai ki
Kwantar da hankali.
Ba zan ƙaru ba, ni ba zan kwana da
Kin ga shi kuma
Sai masa abin sha. Sai masa abin sha.
Siyo muku abin sha.
Ke nan da mana. Na saki.
Ni na ce muku ni ba zan kwana ma ni da maza ba.
La ilaha.
Ba zan kwana ba.
Yanzu kuna jin yunwa.
Allah wallahi tallahi.
Ki za ki ga mai Ba zan ai dole ran ga an ce Adamu ya taimako wata sa ta ga mai taimako.
Zan kwanta ki relax.
Ni ba zan kwana da maza ba, ni ba zan kwana da maza ba, na ce muku ni ba zan
Ke ma kwanta, kwanta, ke ma kwanta.
Ai ina nan.
Ke ma kwanta.
Kai ina nan wallahi.
In yazo an ce ba in yazo ya gashi zai taimaka mai ban kuɗin mota. Kuma za mu hoto.
Kin ji wannan?
Ai mama na ta gani da
Ai har sai ya gundure ki ma da ne zan wani kwanta.
TV ake fitowa da shi tsakar gidanmu a tare a ta kallo, ina ce sai na ga zango su ce mu wai ni yan wahala.
Dan kwanta mana. Ke ma dan kwanta mana.
Wai ni ce yan wahala.
Ke ba za ki zo?
Ni ba zan kwana da maza ba, ni da ka taɓa ni, ni ba zan Ni da ka taɓa ni ba zan
Kwantar da hankalinki mana. Kwantar da hankalinki, yi shiru ki ji to.
Ni ka taɓa ni.
Lokacin da Rahama Sadau ta zo ma a can can wajen ta zauna tana tara rabe, daga baya ta saki jikinta da mu.
Ita ma ta ga zango?
A Rahama Sadau fa nake miki magana.
Wannan jaruman nan.
To Nafisa Abdullahi ma ban mantawa lokacin da ta zo a kan can wajen ta zauna, da wancan wajen na magana da ya magana, amma kin ga yanzu noma Sai kin sake jiki.
Ita ma?
Ni dai ka taɓa ni, ba zan
In baki sake jiki ba ba za to shikenan.
Ni ba zan kwana ba.
To Hadiza Gabon ma tun daga Gabon ta zo Najeriya, lokacin da muka haɗu da ita ma ba ta jin Hausa, amma daga baya da ta saki jiki mu koya mata Hausa, ta ga yan fim ta zo, gashi yanzu ta goge sai ta
Ki haƙuri.
Da haɗi da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi tare da
Sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta yi. Kun kashe mana yan uwa.
Warka ka isa Allah tsine mu. Warka.
Sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na su gudu kashe baby. Baby na mutu, baby. Baby na mutu, baby.
Wato abin da yake faruwa shine wannan wata hanya ce da ake bi ana damfarar mutane. Suna amfani ta Instagram ko ta Facebook ko ta WhatsApp. Da fari suna fara yin hacking ɗin account ɗin mutum ne, sai su bi followers ɗin shi wanda suke mu'amala tare, sai su mai DM akan business. Da fari za su fara cewa business ne za su bullo da shi, in ka sa 30,000 za a baka 60,000, in ka sa 60,000 za a baka 100,000, in ka sa 100,000 za a baka 200,000. Da fari za ka iya fara business, za ka iya sa 30,000 a baka 60,000, ko kuma za ka iya sa 60,000 a baka 100,000. A hankali a hankali sannan za su yi amfani da wannan daman sai su damfare ka. In sun damfare kuma za su yake na account ɗinka. Za ka kamata kusan irin mutane da za ku dinga mu'amala da su, domin akwai 'yan damfara sosai. Kusan sahihancin wa'inda kuke tare da su. Da fari da kira kika fara yi a kika fara tabbatar da cewa eh ita din ce kamun ku ci gaba. Gaskiya wannan 'yan damfara ne, kuma ke ma sun damfare ki.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ashe ni.